Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kuma gashi Allah ya sake tara mu kamar yadda aka saba. Babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awwal Albani, bazazzagi mai albarka, ya kawo mana ziyara ta ta'aziyya akan wani babban rashi da mun kai na ɗaya daga cikin manyan malumma na wannan jiha ta Sokoto. Kamar yadda kuka sani, Malam Umar Hamza ɗan mai shiya. Yau sati biyu kenan ce da rasuwar Malam Umar ɗan mai shiya. To muna roƙon Allah, Malam Awwal da ya kawo wannan ziyara, Allah ya saka mishi da alkhairi da shi da sauran 'yan tawagarsa. Allah ya ba su lada irin ladar da ya tanada ga waɗanda sun kai irin wannan aiki nasu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya mai da su Zaria lafiya. To kamar yadda kuka sani da yau sati biyu kenan irin wannan lokaci Allah ya amshi rayuwar Malam Umar ɗan mai shiya. Wasu 'yan bindiga daɗi maharba waɗanda suka iya harbi. Kun san yanzu malamai na ahli sunna an mai da su tsuntsaye, an samu maharba. Don haka sun lashi takobi duk inda wani malami na ahli sunna suke, duk inda wata tsuntsuwa take, lalle sai sun harbota. To ba mu ba su hankuri ba, kuma in sun raga mutum guda Najeriya, Allah shi ɗebe musu albarka. Mallam Umar ɗan mai shiya ya yi sa'a, abinda a addu'a ta irin tahiyar da Mallam Umar ya, Allah shi arzuta ni in irin wannan tafiya. Mallam Umar ɗan mai shiya muna yi mai addu'a Allah ya karɓi shahadarsa.
Kamar yadda nace ga ta'aziyar Mallam Ja'far, duk wani musulmi abin da yake fata yayi shahada. Mutuwa kan daɗa, ko ka mutu ta hanyar Allah ko ka mutu ta hanyar banza, ba makawa sai ka mutu. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Eh.
كل نفس ذائقة الموت.
To.
فمن زحزح عن
Inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal
إنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin, kowace rai, kaga ran nan na ɗan adam ne ko na kiyashi ko na mala'ika, kowace rai duniya za'iqatul maut, matsantanar mutuwa ce. Wannan alqur'ani ne, mun yi imani da alqur'ani ko ba mu yi ba? To alqur'ani ne ke magana, Allah yake magana, ya ce kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, kuma mun san da haka nan. Don haka maganar wasu 'yan iska su ce saura Bello ya ko saura wani, sun ɓata lokacinsu. Wanda ya bari ni kai gobe da sai Allah shi ɗebe mu uba ne albarka a zo gani. In akwai mai bindiga na ya harbo, mun yi mai tun da tsuntsaye muke, mun yi mai a zo ga mu a harbe. Amma dai maganar shi'a ko fara maganar ta ba mai ba. Amma yanzu tun da sun fito fili, mu ma za mu fito fili. Mutanen Najeriya kowa ya kakkaɓe kunne ne ya ji abin da ake kira shi'a, ya ji aƙidunsu da miyagun ɗabi'o'insu. Don haka in dai akan shi'a ne, to babu ɗauke ƙafa. Na yi muku alkawarin matuƙa ina raye bi iznillahi, inda ɗan mai shi'a ya tsaya zan fara daga nan. Don haka in kuna ganin kun kashe ɗan mai shi'a kun kashe sunna, wallahi kun yi kuskure, kamar yadda nace ga mutuwar Ja'far. Wanda ka ganin ya kashe Ja'far ya kashe sunna ya yi kuskure. Ja'far guda ne daga cikin zaratan malaman da aga sunna Najeriya. Haka ɗan mai shi'a mutum guda ne daga cikin zaratan malamai masu tona asirin shi'a a Sakkwato, ba ma a Najeriya ba, a Sakkwato. Ina tsammanin na fi shekara 10 ina bayanai game da shi'a kayan Mallam Umar ɗan mai shi'a ya fara. Ina tsammanin haka nan. Don haka mu dama mu kundun bala game da shi'a ba yau mun ka fara ba. Kuma ba mu son nasiha, kwai muna nasiha ko don Allah ko don zumunta ko don komi, na roƙi Allah kada Allah shi mai nasiha. Amma shi'a kan ku ji ta ga baki na, na faɗa shekara 10 da sun kauce tun 1997 wata walima da aka yi unguwar Rogo, na ce shi'a yahudanci ce. Don haka wannan magana tana nan. Da kaga ɗan shi'a in kana bi ɗan yahudu kamo, Yahudawa ne kuma babbaƙun Yahudawa. To shine yanzu da su ‘yan shi'a Yahudawa da maguzawa su ne suka haɗa ƙarfi, lalle lalle sai an kashe malamai na ahli sunna. Wannan aiki aikin ‘yan shi'a ne. Kashin mallan Umar ɗan mai shi'a ba irin na mallan Ja'far na mallan Ja'far yana da shubha. Har yanzu muna nan muna lalabe ba mu wada gano waɗanda sun ka kashe ba. Amma kafin rayuwar ɗan mai shiya ta fita sati 2 da sun ka wuce, mun riga mun san duk waɗanda adda hannu. Kafin rayuwa ta bata fita ba sai da mun ka san waɗanda adda hannu, ƴan shi'a ne da wasu ƴan siyasa da suka sha kaye. Waɗanda suka ganin ɗan mai shiya ya taimaka ga faɗuwarsu. To in don kaye sun sha, kuma ko gobe an ka koma haƙawa za su koma shan wani. Jibi an ka haƙa su koma shan wani, gata an ka haƙa su koma shan wani. Siyasa kan sai dai su gani ga wani, insha Allah matuƙar muna raye. Don hakan ga addu'ar mu, ɗan uwan mu, masoyin mu, aminin mu, Malam Umar ɗan mai shi, Allah ya gafarta mishi. Allah shi mishi rahama. Kyawawan ayyuka, jihadin da yayi, na sha faɗi Mallam Umar ɗan mai shi'a tun yana raye yayi jihadi, ƙoƙarin da yayi game da shi'a, ya wayar da kan mutanen cikin garin Sokoto da kewaye da sauran garuruwa na musulunci game da munin shi'a da miyagun aƙidunsu da miyagun ɗabi'unsu na banza waɗanda suka gado ga kakanninsu Yahudawa. To wannan jihadi ne Mallam Umar ɗan mai shi'a yi. Kuma akan wannan jihadi aka kashe shi, don haka ɗan mai shiya baya da bambanci da waɗanda suka mutu fagen fama.
Ya yi jihadi. Abinda muka fata, Allah shi karɓa mai shahadarsa. Duk irin ni'imomi da garaɓasar da Allah ya tanadar ma shuhada, Allah ya sadar da su da Mallam Umar dan mai shiya. Allah ya karrama Mallam Umar dan mai shiya da mazauni na shuhada'u gobe alkiyama. Su kuma waɗanda suka kashe shi, muna roƙon Allah irin mazaunin da Allah inda Allah ya tanada ma Abu Jahali, Allah ka sa su ma su zauna wuri guda tare da Abu Jahali gobe alkiyama. Irin yadda mutuwar Abu Jahali ta zama, Allah ya sa mutuwar su ta zama haka nan. Allah ya gafarta mu dan mai shiya, iyalansa da uwayensa da ƴan uwansa da mu abokaninsa da ya bari, Allah ya ishe mu ya ba mu hankuri. Wannan ƙoƙari da ya mutu a kai ne, muna roƙon Allah ya ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da yi. Allah ya gafarta mai ya mai rahama. To, wane ne dan mai shiya? Shine take yan guntuwar nasiha ta yau. Sannan su wasu haka shi dan mai shiya? Wane ne dan mai shiya kuma su wane ne su haka shi dan mai shiya? Abinda nika son jama'ar Najeriya gaba ɗaya su sani kenan. Dan mai shiya da waɗanda suka kashe dan mai shiya. Malam Umaru Hamza suna ne kamar yadda aka san shi. Malam Umaru Hamza. To irin jammore na kakanni sai aka sa mishi dan mai shiya. Amma da yawa waɗanda ba su sani ba suna ce mai dan mai shi'a, ba dan mai shi'a ba ne. Allah ya tsari Mallam Umaru ya alaka da mai shi'a. Dan mai shiya ne. A Sakkwato in muka ce shiya muna nufin unguwa. Unguwa. Don haka kamar ka ce Malam Umar dan mai unguwa. Menene asalin wannan laƙabi da ya samu wannan alkunya ta dan mai unguwa? Saboda babansa shine hakimin unguwarsu, unguwar Gidaɗawa. Dama ba Gidaɗe ne na asali, Mallam Umar dan mai shiya. To babansa shine hakimin unguwar. Sannan sunansa Umaru, to nan cikin gidan sunan kakansa kenan. Kun gane Hausa? Don haka iyayensa mata sunan na Umar yana nauyi gare su saboda sunan mai gida ne. Akan hakan da sai an kai mai laƙabi da ɗan mai shiya, ma'ana ɗan mai unguwa, saboda babansa, wan babansa shine mai unguwa, shine hakimin unguwar shiyar Gidaɗawa. To Mallam Umar ɗan mai shiya gefen uwa da gefen uba jini ne na Mujaddadi Shehu Usman dan Fodiyo. Asalinsa ba Gidaɗe ne. In aka ce ba Gidaɗe kowa ya san ma'ana zuri'a ta Waziri Gidaɗo. To da canzan faruwa, wane ne Waziri Gidaɗo kakan Umar ɗan mai shiya? Waziri Gidaɗo shine wazirin farko na Mujaddadi Shehu Usman, ko kuma in ce ɗaya daga cikin wazirai na Mujaddadi Shehu Usman. Amini ne Waziri Gidaɗo, wanda aka fi sani da Gidaɗo ɗan Lema. Almajiri ne kuma amini na Mujaddadi Shehu Usman. Mutum ne mutumin kirki, babban malami, adali, wanda aka sani da karatu da kuma son gaskiya, da riƙon gaskiya da tsaya ma gaskiya. Mujahidi ne. To saboda amincin da Shehu Usmanu ke daga Gidaɗo, sai ya jawo shi kusa da shi kuma ya sa shi cikin waziransa. Abinda an ma'anar waziri shine mataimaki, mashawarta, masu ba da shawara, kamar advisors misali. To Waziri Gidaɗo kakan Malam Umar dan mai shiya advisor ne daga cikin advisors na Mujaddadi. Saboda irin amincin da Mujaddadi yake da Waziri Gidaɗo kakan Malam Umar dan mai shiya, sai Mujaddadi ya jawo ƴa ta ciki ne wanda ya fi so, ita ce Nana Asma'u, ya Shehu Usmanu. Sai ya jawo ta ya haɗa da aminin ganashi a Waziri Gidaɗo. To su ne suka haifi mutane. Nana Asma'u diyar Shehu Usmanu, kowa dai ya san Nana kallabi ce tsakanin rawunna, mace ce mai kamar maza, mace mai kananuwa ƴar Shehu, mace mai kamar maza ƴar Shehu ko daga cikin kirarin da aka wa Nana Asma'u diyar Shehu Usmanu. Eh, Nanuwa ya Shehu, akwai wani kirari dai. Nanuwa mai kujerar ya Shehu mai kujerar ƙarfe. To ita wannan ya mai albarka ta Shehu Usmanu, Nana Asma'u, wadda da yawan ayyukan Shehu Usmanu, littattafan da ya rubuta da Larabci ta fassara su da Hausa da kuma Fulatanci. Malama ce, matuƙar malama, ta kai duk inda aka kai malama ta kai. To kuma sai Shehu Usmanu ya ja wannan ya tashi sai ya ba wannan amini. Yanzu duk mutumin da Shehu Usmanu ya jawo kusa gare shi har ya sa shi waziri ne, advisor ɗinai, malalaci ne ko mutumin kirki? Ya kai ko bai kai ba? Ya kai. Kuma bata tsaya nan ba, saboda amincin da aga Shehu Usmanu ga Waziri Gidado, ya jawo ƴa da ya fi ƙauna Nana Asma'u, kuma sai ya haɗa da Waziri Gidado. To waɗannan su ne kakannin Malam Umar ɗan Mai Shiya, Nana Asma'u ɗiyar Mujaddadi da Waziri Gidado. To su ne suka hayayyafa har an ka haifi mahaifin Mallam Umar ɗan Mai Shiya, har an ka haifi Mallam Umar ɗan Mai Shiya. Ashe ka ga jihadi ga Mallam Umar ba wai da sama ya ɗauke shi ba, gadadden abu ne, ya gada ne ga kakanni ne. Dama kakanninsa abin nan mujahidai ne. Da yawan kakanninsa wurin jihadi aka kashe su. Sarkin Musulmi Atiku wurin jihadi aka kashe shi. Abdurra'uf ɗan Bello wurin jihadi aka kai, ɗan Bello ne ko ɗan Shehu, wurin jihadi aka kashe. Ƴaƴa da jikoki dai da yawa aka kashe mu Shehu Usman wurin jihadi waɗanda suka yi shahada. Don haka alhamdulillah, daga cikin karama wadda Allah ya karrama Mallam Umar da ita, ya sawo shi cikin jimlar kakanni ne waɗanda suka yi shahada, shi ma an kashe shi cikin jihadi na ɗaga kalmar Allah. Na san Malam Umaru sani, Allah ya ɗauko soyayya ya sa tsakanina da Malam Umar ɗan Mai Shiya, ba mu taɓa haɗuwa ba illa gidan yari. Muna cikin victims na Abu Jahali, la'anatullahi alai. Allah ya tsine mu Abu Jahali. Ina nufin Abu Jahalin Sakkwato, ba Abu Jahalin zamanin manzon Allah ba. To Abu Jahali ya ta yayyo da kun Shi'a da Iran, ya zo nan ya ce lalle sai ya taimaka ya kafa Shi'a Sakkwato da Najeriya duka. Su Malam Umar ɗan Mai Shiya suka tashi tsaye suka ce lalle alallattan gogo san da wannan ba. Aqida ta kasakansu Mujaddadi shine aqida ta sunna. Shehu Usman ahlul sunna ne kan tagariya. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ahlus sunna ne. Sarkin Musulmi Abubakar Atiku ahlus sunna ne. Sarkin Musulmi Aliyu Babba da Aliyu Karami, har an ka kai ga Sarkin Musulmi mai ci yanzu Muhammadu Sa'adu, duk ahlus sunna ne. Don hakan ga duk wanda ya zo da wata aƙida wadda ta saba mata ahlus sunna, to ba kan Sakkwato ba. Don haka su Mallam Umar ɗan Mai Shiya sun kace ba su san da haka nan ba, lalle ba su yarda da duk wata aƙida wadda ta saba ma aƙida ta sunna ba. To wannan shine laifin Mallam Umar ɗan Mai Shiya ga Abu Jahali. Lokacin Abu Jahali yana bisa karagan mulki. Rikici ya tashi, Abu Jahali ya kire marigayi mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Muhammadu Maccido. Ina waɗanda sun ka zarge ni kwanakin baya lokacin da ni addu'a suka ce bai cancanta ai mai addu'a ba. To ku tsaya ku ji waɓasar da Muhammadu Maccido ya shi ma. Don ku san gidan Mujaddadi ba malalaci. Aka kire Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da wasu daga cikin 'yan majalisarsa gidan gwamnati. Aka nuna musu, aka so a yi musu barazana, aka ce lalle lalle 'yan Shi'a 'yan Najeriya ne. Don haka constitution ta ba duk ɗan Najeriya dama ya yi addini ne. Don hakan ga dole ne majalisar Sarkin Musulmi ta ba 'yan Shi'a kwana 2 a sati masallacin Bello su yi shegantakar su, kwana 2 a sati masallacin Shehu su baje kolin Shi'a. Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido ya ce a'a, masallacin Bello da masallacin Shehu ba mallakar gwamnati ba ne, kakanninmu su gina su. Kuma tun lokacin nan jikokinsu ke kula da waɗannan masallatan har kawowa gare mu yau. Masallatan mu ke kula da su, ba gwamnati ke kula da su ba. Don haka ba ruwan gwamnati da waɗannan masallatai. Waɗanda suka gina masallacin nan sun gina shi ne akan aƙida ta sunna, ahlus sunna wal jama'a. Don haka duk abin da ya saba ma ahlus sunna wal jama'a ba za mu yarda da shi ba a masallacin Shehu da na Bello. To wannan shine laifin Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da wasu daga cikin 'yan majalisa ta irin wazirin Sokoto da magajin garin Sokoto, sun kai tsaye tsayin daka Lalle ba za a ba 'yan Shi'a ko da minti 2 ba, balle kwana 2 a sati. Su baje kolin, su baje hajar Shi'a masallacin Shehu da na Bello. Akan haka Abu Jahal yayi hargagi, lalle sai sarkin musulmi ya cire waziri, ya cire magajin gari. Sarkin musulmi ya ce sai dai ka fara cire ni sannan ka cire su, amma ni ba zan cire su ba. Ina tambayar ku, sarkin musulmi ya yi ƙoƙari ko bai yi ƙoƙari ba? Ya cancanta in Allah ya mai wafati mu yi mai addu'a alkhairi ko bai cancanta ba? Muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Mallam Umar dan mai shiya shi ma ya taso, da Mallam Umar alƙali, da Mallam Nasiru Yusuf, da sauran malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ka tashi tsaye, sun ka zare dantse, sun haka ma wa'azi masallacin Shehu da masallacin Bello. Akan haka sai gwamnati ta naɗa kwamiti, gwamnatin Abu Jahali. Wane ne ciyaman na kwamiti? Wai sasantawa za a yi tsakanin ahli sunna da shi'a. To ga mutane da manyan malamai irin su Mallam Albani, ku tambaye su akwai wani lokaci da an ka sasanta, an ka samu compromise tsakanin ahli sunna da shi'a? Yanzu ni na imani alqur'ani, ina alqur'ani yake? Ga alqur'ani nan, littafin Allah ya jibe 60. Ni na yi imani da bakar habbi rabbin nasu, da wanga bango zuwa wanga bango littafin Allah ne, maganar Allah ce. Dan shi'a ya ce a wannan alqur'ani da ke hannuwan mutane, daga cikin aƙidunsu suna kira ne littafin munafukai. Wannan su gare su, su ƴan shi'a sun ce ba shine qur'anin da Allah ya saukar ba. Munafukai su wane ne munafukai? Can ga bakin su da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman, al-awwalu wa thani wa thalithu, su ne suka haɗa baki wancan Qur'ani da Allah ya saukar ma manzon Allah sai suka jaye shi, sai suka jawo wani sahabi munafiki dan uwansu can ga bakin su fa. Ina faɗa muku abin da suka faɗi. Suka jawo wani munafiki dan uwansu da ake kira Zaid ibn Thabit. Kowa ya san matsayin Zaidu, sahabi ne babba, ba Zaid ibn Thabit ba. Zaid ibn Thabit haka yake. Zaid ibn Thabit suka jawo Zaid ibn Thabit ya rubuta musu wannan. Don haka wannan ga 'yan shi'a littafin munafukai ne, ba littafin Allah ba ne. Ina tambayar ku yanzu, duk mutumin da ke inkari game da Alqur'ani, don Allah faɗa min yadda za a yi a samu compromise tsakani ne da mu da mun ka yadda da cewa da bango zuwa bango Alqur'ani littafin Allah ne. Faɗa min duniyar ga ba katakon shi'a katun banza munafiki ba iya haɗa ba da su. Sai Abu Jahal ya daɗa kwamiti ƙarƙashin jagorancin an ka ɗauko wani gungumin ɗan shi'a wanda shi a sakataren gwamnatin Abu Jahal lokacin nan, katakon shi'a. Kun san katakon shi'a ko wanda Allah ya kunyata? Allah shi ƙara kunyata shi, ya ci gaba da kunyata shi, kuma Allah ya dawo masa cikin kunya har ƙarshen rayuwa ta. Ya jawo katakon shi'a, shine ciyaman na kwamiti sasantawa tsakanin ahli sunna da shi'a. Shi ne da aka zo shi ciyaman na kwamiti maimakon ya zan ba ciya ba alƙali ba ne, alƙali ya karkata, ya cancanta ya karkata wani gefe, sai ya karkata ya fito 100% ya nuna ga waɗanda ya kawo aiki yan shi'a. Sai ya kama wasu Mallam Umar ɗan mai shi'a faɗa, yaya kuke zagin shugabanninsu, kuna zagin Khomeini da Zakzaki? Ai ba abin da ya ja wannan rigima illa zagin Khomeini da Zakzaki. Lalle dole a bar zagin Khomeini da Zakzaki. Mallam Umar dan mai shiya ya ce to mun ji me ya ja mun ka zagi Khomeini da Zakzaki? Saboda Khomeini da Zakzaki sun zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan haka muka zage su. Katakon shi'a bai yi adalcin cewa to ku ƴan shi'a ku daina zagin sahabban manzon Allah ba, don su ahli sunna su bar zagin malaman ku. A'a, yayi tsayi ne akan lalle Khomeini da Zakzaki shugabanni na, don haka dole su Mallam Umar su bar zagin su. Amma ya ƙi adalci ko da da kissa ya ce to ku ƴan shi'a ku bar zagin sahabban manzon Allah. Sai ya ƙi wannan adalci. Nan garin ga an kai shi. Don haka ƙarshe dai abubuwa dai sun kasance sun karin caɓe. Abu Jahal ya yi tsayi nai. Malamai sun ka tashi babu irin nasihohin da ba su wa Abu Jahal ba. Yayi tsayi ne lalle sai an ba 'yan shi'a dama sun baje hajar su ta shi'a cikin masallacin Bello da na Shehu. Ina tambayar ku, shin don Allah 'yancin da constitution ya ba mutum Yau sai ka ce ga gidana nan da yanga matana da 'ya'yana a cikin gidan, gida ne mallaka ta. Sai ka ce a Malam Abubakar ai ɗan Najeriya na, tunda ɗan Najeriya na haƙƙi ne ya buɗe ƙofar ga ta Bello ya bai shiga cikin gidana. Constitution ta bashi yanci, ɗan Najeriya ne, don haka yanci ne ya kai ga ya buɗe ƙofar gidana, ya buɗe gate ɗin ga ya shiga cikin gidana. Don Allah ina tsakiyar gida tare da matana da 'ya'yana sai ga Abubakar ya faɗo min ƙato, kila ma da gajeren wando. Me zai faru? Abin bugu ɗaya zan ɗaukowa, wallahi dai hitila hannu ta ɗaya zan ɗaukowa in yada mai ga kai. Wanda ya ce Abubakar ya shiga gidan Bello ya ya buɗe ƙofar gidan Bello ya ya shiga, ai ɗan Najeriya na yana da yanci ya biɗa zauna lafiya. To abinda Abu Jahal ya yi, don haka wallahi duk rikicin da an kai 2005 tsakanin ahli sunna da Shi'a, billahi allazi la ilaha illa ba wanda ya haddasa shi illa Abu Jahal. Allah shi ɗebe mai albarka, Allah shi ɗebe mu uba ne albarka, Allah shi ɗebe ma duk wanda aka tare da Abu Jahal albarka. Ba wanda ya haddasa jidalin da an kai 2005 tsakanin ahli sunna da Shi'a illa Abu Jahal. Domin Abu Jahal shi ya ce dole sai an ba Shi'a dama sun baje kolinsu na shi'anci cikin masallatai na ahli sunna. Ya ku jama'a 'yan izala, lokacin da suka zo suka ce mutane ba daidai suke ba, ashe ba su tafi sun kai masallatai yanzu daban ba, ba a huta da su ba. Wanda duk ya zo masallacin 'yan izala ya yarda da abin da suka yi sai su yi sallar su. Waɗanda da 'yan izala suka ce ba daidai suke ba, su kuma suna da nasu masallaci su yi nasu, wuta bata mutu ba. To yanzu don Allah duk shugaban da an ka samu ya ce a'a, yanzu a samu mai zafi, ɗan izala mai zafi kamar yanzu Malam Abubakar Giro, abokina Malam Abubakar Giro Argungu, kun san shi ko? A ce a samu Abubakar Giro Argungu, a samu masallaci na 'yan Tijjaniya, a bari sun gama sallan magariba sun shimfiɗa farin ƙyalle za su zikirin su wannan na magariba, wannan da suka suna girgiza kai hakan ga kamar zakaru. A ce Abubakar Giro ai ɗan Najeriya, Malam Abubakar Giro ɗan Najeriya ne, ya shiga wani shugaba ya iza Malam Abubakar Giro cikin masallaci na 'yan wazifa, ga kyalle sun shimfiɗa za su zikiri. Abubakar Giro ya tashi ya baje koli ne na izala, ya faɗi cewa Tijjani kafiri ne, Tijjaniya kafirci ta, Salatul Fatiha kafirci ne. Don Allah an biɗe a zauna lafiya. Duk shugaban da ya ce Abubakar Giro ya shiga masallacin 'yan Tijjaniya ya baje haza ta izala, ya biɗe a zauna lafiya. Hakan ga kuma a samu masallacin 'yan izala, irin 'yan izala ga da ba su jan has, 'yan izala Jos, mabiya Ismaila Idris, ka bari sai sun taru za su sallah, sai an gama sallan mangariba sai shugaba ya samu 'yan wazifa su 10 ya ce su riƙo farin ƙyallensu, ana sallame sallah masallacin 'yan izalar Jos, ai 'yan Najeriya ne, su shimfiɗa ƙyalle masallacin nan na 'yan izala su yi wazifa. Don Allah ka a zauna lafiya. To abinda Abuja ne yake nan. Masallacin Bello da na Shehu kowa ya san masallatai na Ahlus Sunna, sai ya ce dole dole sai an ba 'yan Shi'a dama sun baje hajar su, a zo a karantar da mutane auren mutuwa, ba mutu'a yake ba, auren mutuwa, wanda duk yayi shi mutuwa zai yi kuma a sashi wutar jahannama. A karantar da mutane auren mutuwa, a karantar da mutane isti'aratul furuji. Kun san isti'aratul furuji yana daga cikin aqidun Shi'a. Yanzu misali da Mallam Muhammadu da Mallam Abubakar, aboki da aboki, kowannen su na da mata. To gobe Alhamis babu laifi Malam Muhammadu sai ya jawo mata ta ya kawo gidan Malam Abubakar. In yana da mashin sai ya ɗauki matar Malam Abubakar ya kai gida ne, kowa ya kwana da matar wani. Kai ka ara mai matar ka, shi ya ara mata shi. Isti'aratul furuj kenan, ya halatta ga mazhabi na Shi'a, ya halatta. Yanzu kamar ba ga bakon mu ba Malam Auwal Albani, yau sai ɗaya ya shige gidana ya kwana. Ga mazhabin Shi'a ya halatta. Ga mazhabin Shi'a ya halatta. Mu mun yarda da wannan. Yau malam sai dai mu kai shi hotel ya kwana, amma ba zai kwana gidana ba. Saboda me? Saboda mu mazhaban mu bata yarda da haka nan ba. To ga mazhabar Shi'a aron farji ya halatta, wanga ya ba wanga mata tai, wanga ya ba wanga mata tai. Wannan ne ashe da har gaban Allah. Suna gidan yari, mutum ka zuwa ganin aboki ne sai ya ce ma abokin gana da ya zo biziti da gidan yari, kun san mun zauna da su gidan yari. Wance ta aiko min ta ce ita ɗaya kwana, don Allah ka riƙa zuwa kana cin yunta kwana. Wannan gaba gare ni an kai, gaban Allah a tsaye ne in ba da shaida.
Kuma duk ma'aikatan gidan yari shaida ne akan haka. Don Allah ka zo ka rinka tanyunta kwana. Ma'aikatan gidan yari wanga ya dibo in ce ku suke ba ko mu mun san suna haka nan. Isti'aratul furuji kenan. To a tayi masallacin Shehu da masallacin Bello a karantar da isti'aratul furuji. Me muke da isti'aratul furuji mu ahli sunna? Eh? Sannan da tafkibi. Kun san ma'anar tafkibi? Saduwa da ƴar ƙaramar yarinya, ƴar ƙarama. Ƴar ƙarama wadda bata kai shekara 6 ba, da bakin sabuwar haihuwa zuwa shekara 5, saduwa da ita ka yi amfani da cinyarta. Shine tafkizi. Wannan duk suna cikin mazhabi na Shi'a, ya halatta. Akwai wani ɗan Shi'a ne wanda Allah ya ganar ya tuba, ya ce Khomeini, Imamu Khomeini, imamin 'yan Shi'a, ya taɓa yin tafkizi da wata ƴar yarinya mai shekara 2. Ina da littafin da an ka rubuta haka nan, yanzu haka ina da shi. To wannan shine Abu Jahal ya ce lalle lalle dole sarkin musulmi Macido da su Mallam Umar dan mai shiya su bari a karantar da waɗannan shirgi da bada, wannan iskancin da wannan lalaci a karantar sai masallacin Shehu da na Bello. Sun ka ce a'a wallah sai dai bayan rayuwar mu. Akan hakan ga shi sarkin musulmi Muhammadu Macido ba ya kai shi gidan yari, sai an ka kama wakili ne Mallam Umar dan mai shiya, sai an haka gidan yari da shi da wasu Ahlus sunna. To gidan yari mun ka sadu da Mallam Umar wata ne 11 gidan yari tsare. Aka yi amfani da cif jojin gada annan, cif jojin gada ko a gani mace, don ku san manzon Allah bai magana maganan nan ta faɗi. Hadisi na nan sahihi cikin Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallahu amrahum imra'a. Duk mutanen da mace ta jagoranci al'amarin su har abada ba za su samu rabo ba, za su ci nasara ba. Don hakan ga kun ce Malikawa kuke, ko ba haka kuke cewa ku Sakkwato? To ga mazhabar Malikiya, shaida bai halatta a karɓa ba ta mace ga abin da ya shahi kisan kai, abin da ya shahi jini, a kamun dima'i. Ko shaidar mace ba za a karɓa ba ga mazhabar Malikiya. Balle mace ta zan alƙali, balle ta zan shugaban alƙalan duk jihar Sokoto, jiha ta musulunci. Yau mace a shugaban alƙalanmu, kuma ko mace hirgitatta wanda ko hankali ba ta da, ba ta da hankali, ba ta da mutunci. Kuma ita ma akwai masu masun Shi'a tare da ita. Don haka muna kira ga sabuwar gwamnati, don Allah daga cikin gyare-gyaren da za a yi, don Allah a yi ƙoƙari a gyara ma'aikatar shari'a. Gyaran da muka son a yi, don Allah a cire mana wannan hirgitattan mata. Chief Joji ba ta da imani, ba ta da mutunci, kuma ba ta cancanta ba. Don Allah a cire a samu dattijo kowane na tun da akwai shi a sa Chief Joji. Don Allah. Tana daga cikin mutanen da na wa Shi'a aiki, Chief Joji ta wa Shi'a aiki ƙwarai, kuma ina da shaida. Don hakan ga aka tsare Mallam Umar dan mai shiya wata 11, don haka wata 11 mun kai da Mallam Umar dan mai shiya gidan yari. To Allah ya taimaka da aka kawo ƙarshe, daɗa sai aka sake shi ya fito. To tun lokacin na ake biye da shi dai a kashe. Da Abu Jahali ɗan Hishamu mai fuskar ‘yan wuta da ‘yan Shi'a sai suka haɗa ƙarfi. Dama Abu Jahali wane ne kaka ne? Ba ma guje. To yanzu kun ji kakannin ɗan mai shiya ko? Ɗan mai shiya jika ne na Mujaddadi. Jika ne ga Waziri Gidaɗo, aminin Mujaddadi, da kuma Nana Asma'u diyar Mujaddadi. Don haka ɗan mai shiya ya gadi jihadi. Ɗan mai shiya bayan zama ne mujahidi, kuma ɗan mai shiya abidi ne, mutum ne mai yawan ibada. Wannan ku tambayi duk ƴan shi'ar da suka zauna gidan yari tare da ɗan mai shiya, ku tambaye su ku jiya, za su ba ku shaida cewa ɗan mai shiya mai ibada ne. Gidan yari wallahi komi bazara mafi yawan lokuta duk ɗan mai shiya azumi ya kai, sai na ce mai mallan don Allah ka sassafta haka nan. Alhamdulillah, rana ta ƙarshe ta zama ne duniya ran nan da azumi yayi ne. Ranar Narban nan Malam Umar ɗan mai shiya da azumi yayi ne, kuma bai yi buɗe baki ba sai bakin masallacin Shehu. Ya samu da binai da lemu, wanga lemu, ba lemun kwalba ba, lemu wanga na Hausa. Ya ci da fruit, ya samu da bino da lemu, su ya buɗe baki da su, yana yi ya kurkur baki ne ya shiga ya sallan magariba. Ana gama sallan magariba ya kai karantar wanda ya saba yi. Ya yi bayanai game da Shi'a, har ya ba gwamnatin Sokoto shawara, shawarwari. Daga cikin shawarwari ya ce yana kira ga gwamnati, duk wanda an ka san ɗan Shi'a ne riƙe da wani mukami, wajibin gwamnati na a tabbatar da cewa an kore shi. Bayan ya ƙare, ku tsaya ku ji hikima ta Allah. Bayan ya ƙare wa'azi, Lokacin sallar isha'i yayi, sai yayi addu'a. Daga cikin addu'o'in da Mallam Umar yayi ranan nan, ya ce muna roƙon Allah ya karɓi rayuwarmu akan wannan da'awa. Sannan ya ce yana roƙon Allah in ya tashi kashe shi, ran da duk mutuwa ce ta zo, Allah shi arzuta shi yayi shahada. Ashe shahada tana nan bakin ƙofar masallaci tana jira ne. Don haka an ka gama addu'o'i aka yi sallah. Bayan an yi sallah an fito waje, ya yi bankwana da mutane, ya hau mashin. A ja mashin sai wasu 'yan bindiga daɗi, wani kafiri sai ya tare shi, wani ɗan shi'a ya tare shi. Yana tarewa, ga wata riwaya an ce ya sarai. Mu muka wa Mallam Umar wanka, lalle mun ga miki nan kafaɗarsa ta hagu, sara ne ko kuma daɗa wani abu ne ba mu sani ba, amma dai akwai miki nan ga kafaɗarsa. To bayan ya sare shi, sai ga wasu sun zo bisa mashin su biyu. To shi wanga da aka goyo bisa mashin yana saye da hula, ina irin hular da ake kira haɓal kada, irin hular Fulani, ya yi fita ta Fulani. To shi an riƙe da bindiga, ya zo daura da inda Mallam Umar yake, sai ya halba mai bindiga ga goshi. Wannan bindiga ita ce sababiyar mutuwarsa, kuma mutuwa ce kaman mutuwa kowane mujahidi, sai ta zo da ban mamaki. Duk wanda ya san yadda bindiga, halbin bindiga yake ga kai, ya sani sa'ata idan aka mutuwa, in dai bindiga ta shiga kan mutum, nan take za a mutuwa. Amma don ɗan mai shiya ya nuna cewa mujahidi na mujahidi kuma mai zarunci, sai da ya yi awa 2 da mintuttuka kafin ya mutu. An harbe shi ƙarfe 9 saura, bai mutu ba sai wajen 11:30 na dare. To alhamdulillah, kun san abin da ya rage mana bakin ciki? Mutanen Sokoto, Allah shi muku albarka, kamar yadda Mallam Albani ya ce, ba ku lalace irin yadda mutanen Kano sun ka lalace muna ba. Kaga aka zo aka harbe Mallam Ja'far, waɗanda suka harbe shi ko miki ba su yi ba, suka tafi haka nan suka gudu. To amma Sokoto birnin Shehu, dama jikokin mujahidai ne, kun saba da jihadi, kun saba da kundun bala. To wannan da ya harbi dan mai shiya, ko kuma wanda aka zo tare da shi aka harbi dan mai shiya, ya rige dan mai shiyan mutuwa. Wannan yana daga cikin taimakon nasarar da Allah ya ba mu, kuma abin da ya rige mana bakin ciki. Wanda aka zo tare da shi, wannan da ya tare hanyar, lalle tabbas shine jama'a nan wurin na aka kashe shi. Ga a hoton gawa kafiri yana nan ana sayarwa, kuma ko da aka bincika dan shi'a ne, kuma yana da bindiga. Da ya ga uwar bari ya gudu, sai aka bi shi, sai ya yadda bindiga, aka kamo da shi da bindiga, sai aka kashe shi nan wurin nan na aka kashe shi, ya rige dan mai shiya mutuwa. To kun ji nasara ta farko da Allah ya ba mu. Nasara ta biyu, an kwashi dan mai shiya an kai shi asibiti, sai ga wani dan shi'a shi ma mutanen gari sun sassarai, an ka tallabe shi, sai aka kai shi asibiti, sai aka kama shi da shi da wanda ya kai shi. Su suka yi confessional statement gaban jami'an tsaro cewa lalle su suka yi, saboda shi wannan da ya ɗauki wannan da aka sassara ya kai, sai mutane suka taso suka ce a kashe shi. Ina daga cikin waɗanda suka lallashi mutane na asibitin, don mun zo asibitin muka lallashi mutane cewa na asibiti ne, bai kamata a kashe wani ba, muka hana, tare da akwai jami'an tsaro nan. Ƙarshe mutanen jami'an tsaron da kenan sai suka kama ya suka ce suna tuhuma tai. Mutanen Najeriya, ku saurari wannan. Suka ce suna tuhuma tai, sai suka tafi da shi wanda ya zo da wannan ɗan shi da aka sassara ranar da aka kashe, aka halbi Mallam Umaru. Suka tafi da shi, sun tafi da shi, suna na yana nan ofishin jami'an tsaro. Ban san in faɗi ko waɗanne jami'an tsaro na. Sai aka bugo mai waya, sai suka sa hands free ga waya ta don su ji abin da za a ce. Sai suka ce mai, in aka tambaye ka, kada ka ce kana nan ofishin jami'an tsaro, ka ce kana asibiti. Sai aka bugo waya, sai ya ɗauka, aka sa hands free. Hallo, wani ne? E, kana ina? Yace ga na asibiti. Me kake yi asibiti? Yace wani dan uwa aka ji mace shi na kawo. Kun san abin da ya biyo baya? Sai shi wannan da ya bugo mai waya ya ce, kaji operation yayi nasara, an kashe dan mai shiya. Gaban jami'an tsaro suna ji. A ofishin jami'an tsaro wannan ta faru. Kaji operation yayi nasara, an kashe dan mai shiya. To wallahi kai niyya ka ɓoye, mu duk mun ɓoye, ƴan iskan ga suna nan suna neman mu su kashe, wallahi in suna gane ka za su kashe ka. Wannan jami'an tsaro su ne shaida. Aka kashe, sai aka diba handset, ga sunan wanda ya bugu wayar. Kai dan shi'a ne? Ce ba dan shi'a. To ka ce da sun tambaye shi kafin a bugu waya, ya ce shi wallahi ba dan shi'a ba ne. Kan hanya kawai ya ga wancan, ya ce barayi suka sare shi, ya tallabo shi ya kawo asibiti. Sai ga wanga aka ce to yanzu fa.
Suna nan suna interrogating ne, sai ga waya ta biyu an sake bugowa. Na biyu, wani ne? Allah shi maka, Allah shi muku albarka, mun ji operation ɗin ku yayi nasara, an kashe ɗan mai shiya. Wallahi haka guda guda duk sai mun gama da shaggu. Kaga ashe ya nuna shi wannan da ke hannun jami'an tsaro ba dan shi'a ne ba kawai, a yana cikin operation ɗin. Kaga ɗan uwa ne ɗan shi'a, wani ɗan shi'a da ake kira Muntaka, wani abokina ne, ya sani na sani. Muntaka shi ya bugu wannan waya, yace Allah shi muku albarka, operation yayi nasara. Kaga shi wannan da ke hannu ashe ba ma dan shi'a bane kawai, a'a, ba ordinary dan shi'a, yana cikin operation din. Kaga hasa musu albarka Muntaka kai, Muntaka abokin Bello Yabo. Kun gane ko? Ta biyu kenan. Ta uku shi ma ya bugo, shi ma ya faɗi the same thing, cewa operation ya yi nasara, mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri. Waɗannan uku duka ofishin jami'an tsaro aka yi su. Don hakan ga shi yasa ni ce tun lokacin da aka harbi ɗan mai shiya, kafin ya mutu mu mun san waɗanda adda hannu. To shine sai jami'an tsaro suka ce, to yanzu kana da wata kariya ga abin da ya faru? Ce bai da. Suka ce to ka faɗa mana tsakani da Allah abin da ya faru. Shine sai ya kwashe ya faɗi, ya ce to wallahi ga yadda abin ya faru. Asalin shirin garin su Malam Albani aka yo shi, Zaria aka yo shirin. Oga kwata-kwata shi wasu 'yan siyasa na nan Sokoto waɗanda suka faɗi zaɓe, waɗanda ka ganin da Bello Yabo da Mallam Abubakar Jibrin da Mallam Umar ɗan mai shiya sun yi contributing immensely ga faɗuwar su zaɓe. To kuma ga su duk waɗannan mutum uku, Mallam Abubakar Jibrin da ɗan mai shiya da Bello Yabo, maƙiyan 'yan siyasa can ne kuma maƙiyan 'yan shi'a ne. Sai aka nemi alfarma ga oga kwata-kwata ya taimaka a eliminating ɗin waɗannan. Kaga mu 'yan siyasa mun huta, ku masu addini kun huta, an aka kashe su. Shi kuma oga kwata-kwata sai ya nemi alfarma ko ya ba da umarni ga mutane ne nan aka naɗa kwamitoci. Wannan ɗan shi dai ya kwashe labari A to Z, ya faɗa ma jami'an tsaro abin da ya faru. Don haka tun kafin ɗan mai shiya ya mutu an san waɗanda adda hannu. Wallahi tallahi babu wanda ya shirya wanga abu illa Abu Jahal. Aikin Abu Jahal na, don ku sani, aikin Abu Jahal na da 'yan shi'a. Kuma ranan nan mutum uku an kaso a kashe, da Bello Yabo da ɗan mai shiya da Malam Abubakar Jibrin. Haka su 'yan shi'a suka faɗa. Kun san Malam Umar yana karantarwa masallacin Shehu ranar Naraba da ranar Alhamis, ko san ranar Naraba ce. Bello Yabo shi kuma ranar Narban nan yake tafsiri. Dama ɗan intabal ɗin na mintuttuka ne, da an harbe shi sai a yi wannan, nima a harbe ni, kuma ta faru ɗin. Da yake ni kun san haka nake kamar kare da yawancin rai. Da yake ne ina da sauran shan kunu, faɗa bai ƙare tsakanina da Abu Jahal ba. Ranan nan kawai sai na ɗauki waya bayan azzuhur, sai na buga ma limamin ahli sunna na Kwari, ni ce yau ina da uzuri, ka zo ka yi wa'azi. Don haka limamin ahli sunna na Kwari shi ya zo yana wa'azi. Amma kada ku manta, bari in tuno muku wani abu in kun manta. Limamin ahli sunna Malam Isa yana tsakanin wa'azi wani ya ƙetaro da cikin ku, don ku san taron ku baya da wani amfani. Ya ƙetaro daga cikin ku ya zo har ya kama hannun Malam Isa ya duka don ya kwamfamin Bello ya bane ko ba shi bane, don a harbe. Duk kuna zaune, sai da Allah ramma ya nuna ma 'yan hizba kuna fa gani, sannan aka zo aka fisge shi aka mai sai. An yi haka nan kenan ba a wuce minti 10 sai ga waya an bugo mini cewa an harbe Mallam Umar dan mai shiya. Kaga da na hito ran nan ni ma da an harbe ni, sai dai ni ina ganin wallahi ko da na hito ba a harbe ni. Ko na ji ciwon da bai hito ba ran nan, wallahi ko na hito ba a harbe ni. Don me? Saboda maganar Allah, Allah ya ce ma kana li nafsin an tamuta kitaban mu'ajjal. To Allah tabaraka wa ta'ala, mu da mun kai imani da Alqur'ani, kun san na faɗa muku ƴan shi'a ba su yi imani da Qur'ani ba. To mu da mun kai imani da Alqur'ani, cikin Alqur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Bai yiwuwa ga kowace irin rai ta mutu, kowace irin rai, kowace irin rai, ba wai rai ba ran Bello ya fi koran mutum ɗaya ba, kowace irin rai bai yiwuwa gare ta ta mutu illa bi iznillah, sai da iznin Allah. Don haka ya kai ɗan bindiga daɗi, ɗan shi'a kafiri munafiki, ya kai hayar kila wanda Abu Jahal ya ɗauko da Lagos. Shin ka zo ka nemo izinin? Ka zo Allah ya faɗa ma eh na yi ma izini ta ya kashe Bello Yabo? Don haka wallahi ba shegin da ya isa ya kashe ni, sai illa bi iznillahi.
Sai Allah ya ce kitaban mu'ajjala, abin rubutawa ne shi mutuwar kuma abin samu ajali. Don haka an riga an rubuta tun Bello Yabo na cikin cikin uwa ta wata 4, Allah ya rubuta cikin littafi Lahul Mahfuz ga adadin rayuwar Bello Yabo, adadin numfashin da zai yi. Ba na karanto muku hadisi ba nan ga hadisin dan Mas'udu, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alqatan mithla zalika thumma yakunu mudghatan mithla zalika, har ƙarshe dai. Don hakan ga ƙarya ce, ƙarya su ta sha ƙarya. Mallam Umar dan mai shiya an yi karo kawai lokaci yayi. To Bello ya bi lokaci bai yi ba, kuma yau bai yi ba, gobe bai yi ba, banda gobe bai yi ba, sai dai su bari a wata rana insha Allah. Insha Allah yanzu lokaci bai yi ba. Kuma ni wallahi yanzu ban gudun mutuwa, don buƙata ta ta duniya Allah ya biya mini. Dama wa abokin faɗa na Abu Jahali, kullum abin da naka addu'a Allah shi gwada na Abu Jahali ya kunyata, ya kunyata ko bai kunyata ba? Abu Jahali ya kunyata. Don haka in dai harbi na, duk wanda an da bindiga harbi bai zo ga ne harbi ba, Allah shi ɗebe mai albarka. Na yi mai wallahi, na kosa na isa harbi. Don haka a zo a harbe. To kun ji dan mai shiya ko? Jikan mujaddadi ne. Kuma dan mai shiya shi yayi addu'a Allah shi arzikta su, shi Allah shi arzikta shi shahada, kuma Allah ya arzikta shi. Addu'ar mu ita ce Allah shi tabbatar ma mallam Umar wannan shahada. Wato kasan suna cewa akwai haske kotu. Don haka da abin da sun kace amsa za a yi a basu, to kila shedan ya nuna musu ba basu za a yi ba, soki zaɓe za a yi a sake wani. Dama daga cikin waɗanda sun kai kamfen daga je suka sa gajeren wando suka yi kamfen, Abu Jahali da katakon shi'a ya faɗi, akwai Bello Yabo, akwai Mallam Abubakar Jibrin da Mallam Musa Luko da Mallam Umar dan mai shiya. To akan hakan ga aka halatta jinin mu. Kun gane Hausar? To sai Abu Jahal ya ce ya kwasa haya da kila zai ce lalle a kashe mu, aka kasa. To yanzu kila shedan ya nuna mai a ba babu za a yi ba, soke zaɓe za a yi. Sai aka sake reopening wannan kes ɗin. Don haka a tai a kashe Abubakar, Mallam Abubakar Jibrin da Bello Yabo da dan mai shiya, saboda kaga gefe addini muna maka zankaya. Yan an ka kashe masannan su ma yan siyasa na san a tai a kashe su, don yan kotu tribunal, election tribunal ta ce a soke zaɓe, kaga suna da hope in babu Bello Yabo da dan mai shiya da Abubakar Jibrin suna da hope su ci. To wallahi ina tabbata muku ko na mutu, duk wanda ka so na wallahi ba zai zaɓi Abu Jahal ba. Ko za ku zaɓe shi? Za ku zaɓi Abu Jahal? Za ku zaɓi katakon shi'a? To ka ji a Abu Jahal ka kwantar da rayuwa, wallahi ko Bello ya mutu ba za ka ci ba. Faɗuwa wagga ta har abada ta, ka faɗi har abada, ka faɗi gala-gala, kuma kayan tsaye na maga takarda ya ma kayan tsaye kayan reni wanda ba a ɗaukar fansa. Don haka daga cikin maƙiyar ɗan mai shiya akwai Abu Jahali. To yanzu mun ji kakannin ɗan mai shiya, shi Abu Jahali shi ko ɗan wana? Shi kuma Abu Jahali mai ƙiyayyar ɗan mai shiya shi ko ɗan wana? Kakan Abu Jahali suna ne ma ni mai. Saurara, babu kabbara babu dariya, kowa ya saurara, bayani na akai. Ai tarihi yana da muhimmanci kware ko ga addini. Kakan Abu Jahal suna ne ma ni maye, ba ma guje ne na asali. Ina irin kafin ranga da Shehu Usman cikin Nurul Albabi ke kira kuffarun bi asalatil kufuri. Kafirai na asali, ba kafirai waɗanda suka ɗauki kafirci daga baya ba. Cikin zuri'ar su Abu Jahal tun da sama a fara sallah, cikin zuri'ar su Abu Jahal ubanai Hishamu ubanai shi ya fara sallah. Shi ma sallar banza, saboda sallah ce bata hana mai tsafi ba. Kaga ta zo sallar banza. Amma kaka ne shi Abu Jahal uban ubanai ma ni ma ya hayyan mata ko raka'a bai taɓa yi ba. Ba ma guje ne kafiri, ko kaciya bai da sulliyan mutu, hayyan mutu ba a mai kaciya ba. To wane ne ma ni ma ya kakan Abu Jahali? Wani ba ma guje ne kafiri, asali ne mutumin wani ƙauye nan cikin jamhuriyar Nijar da ake kira Tsibiri. Tsibiri cikin jamhuriyar Nijar, wani ƙauye can ne ma ni ma ya fito. Me ya rabo shi da gidansu? Abin faɗi yayi sai ya gudano ya ƙetaro ya yona. Matar ƙane ne, wallahi tallahi wannan magana ina faɗa muku ita tsakanina da Allah, ba wai ƙazafi ko ƙarya ko ƙaƙi zan yi ba. Matar ƙane ne, asalin zakkuwar ma ni maye nan, matar ƙane ne an ka kama shi da ita. Ya yi shige ga matar ƙane ne. An ka kama shi, kunya ta yi mai yawa, yana da karnuka manya-manya guda huɗu da tukane na dafuwar burkutu da waɗanda ya ka tsafi.
Sai ya kwaso ya gudano ya bar iyali ne can gida, matar ƙane ne an ka kama shi da ita. Da ya bar Tsibir cikin jamhuriyar Nijar, sai ya sauka wani ƙauye nan cikin jihar Zamfara da ake kira Bagega cikin ƙasar Anka. Anka a Zamfara State, nan ya fara sauka shi Mani Maye. Da shi da karnuka ne da tukane ne na da burkutu. Yanzu saboda tsafe-tsafen da ya kai, mani ake kira ne, amma saboda tsafe-tsafen da aka sai an kamar da shi maye. Nan ya samu wannan suna na maye, Mani Maye. Tsafe-tsafen da ya kai sun ka ce kai ba za mu zauna da kai ba, sai sun ka korai. Wata kasa ana korar kare haka ake korar kaka Abu Jahali. An ka koro shi da Bagega ƙasar Isa, sai ya fada wani ƙauye da ake kira Kaya cikin Maradun, ita ma a Zamfara State. Ya koma can da zama. Nan ma akan miyagun ɗabi'u ne na kafirci, nan ma an kore, korar kare. Duk inda ya zo kora ta akai. To lokacin nan na sai ya fada Isa. Zamanin sarkin Gobir na Isa, sarkin Gobir Basharu, kakan sarkin Gobir na Isa na yanzu, sarkin Gobir Basharu, yana nan zaune cikin garin Isa, sai ya fara bayyana maita tai. Sai aka san jiki aka faɗa ma sarkin Gobir Basharu. An ka ce ga wani bamaguje nan kafiri ya zo ƙasar ka, ya ce a kira shi. Yace kai me ya kawo ka nan? Yace wallahi ranka ya wurin zama naka biɗa. Abin kunya ne can gida na gudano duk inda ni zo a kore ni. Kai musulmi ne? Yace a'a. Yace to in za ka musulunta zan baka wurin zama. Sai ya ce to ya yadda zai musulunta. Kaga ya nuna ba musulmi ba ne ga asali. Yace zai musulunta amma da sharadi. Sarkin Gobir Bashar ya ce menene sharadi? Yace gaskiya bai iya sallah. Ya yadda ya musulunta amma ba zai yi sallah ba. To malam kun ji musuluncin kakan Abu Jahali. Don haka malamai nan su yi mana hukunci, musulmi wanda bai sallah ya musulunci ne yake? Ya yadda ya musulunta amma sallar da ya ga musulmi na yi gaskiya shi kan bai iya ta. Amma inda musulunci ya yadda ya musulunta. To haka an ka lallaba dai don ka a yi hasara ce sai ya ce ya musulunta. Sai an ka mai sai Usman, dama ni maye yake, sai an ka mai sai Usman. Kun gane Hausa? Sai sarkin Gobir ya ce to ba zan zauna da kai ba nan cikin gari, amma zan tura ka ƙauye. Sai sarkin Gobir Basharu, sarkin Gobir na Isa, ya tura Mani Mayen ga bakin kahirin ga da ya ce ya musulunta amma ban da sallah. Ya tura shi wani ƙauyen Isa, yana nan gabas ga Isa da ake kira Gebe, cikin rukun Isa na, yana nan gabas ga Isa, Gebe. Ya zo ya ce ya haɗa shi da wani dogari, ya ce ya faɗa ma hakimin Gebe, shi ya ce ya bashi wajen zama. Dogarin ga ya zo ya iskan ma hakimin Gebe, ya ce gashi nan sarkin Gobir ya ce in kawo shi, ya ce ka bashi wajen zama. Ya ce to dama mun samu labari ne, burkutu ya kasha yana tsafi-tsafi yana abubuwa waɗanda ba su da kyau. Ba zan zauna da shi, ban saba ma umarnin da sarkin Gobir ya bani tun da babbana ne, amma ba zan zauna da shi ya lalata min jama'a ba. To shi hakimin Gebe shi ke da gona, ita gona ita ake kira Bafarawa. Ita gona ta hakimin Gebe ita ake kira Bafarawa. Sai ya ce to kai arne ma ni ma ya ta ga gona ta can kai gida, amma bai yadda ka zauna cikin jama'a ta ka lalata min jama'a ba. To ku diba kaskantacce dan kaskantacce jikan kaskantacce, kafiri dan kafiri jikan kafiri, shi zai zo wa nan yawa jikan mujaddadi wulakanci. Shi ya taho nan ya ɗauko kibri ya azama kai ne ya aza ba mu san abin ga da ba mu san asalin ungulu ba sai ya ce da Masar yake. Inda ba mu san asalin kolo ba sai ya ce mana da Masar yake. Kawai don duniya, duniya ga da Allah ya ce, in annabi ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. An ɗauko an baka abin ga da ba komi ba. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha shurbata ma'in. Annabi ya ce da duniya darajar ta kai darajar fiffiken sauro wurin Allah, da bai shayar da kafiri kwagin ruwa ba. Duniya ga kaskantatta da ba koyi ba ga Allah, don Allah ya ɗauko ya baka sai ka ɗauko kibri ka azama kanka. Shawara kin banza, ka mance kakanka yadda aka kora bakin kare aka kora kakanka. Kai ka zuwa ka wulakanta mutane. To kun ji asalin Abu Jahali. Jikan Mani Maye na. Mani Maye kafiri na bamaguje, bamaguje na asali. To maguzawa ne suka haɗa da Yahudawa akan ayi faɗa da Ahlus Sunna. Akwai ban mamaki? Ashe kaga ba ban mamaki. Kowa ya yi gadon gida ne, gadon gidansu. To shi ma ɗan mai shiya kamar yadda shi ma babu mamaki don ya hito ya yi jihadi an kashe shi wurin jihadi. Shi ma ya abin Da ya gada ga kakanni ne. Don haka muna roƙon Allah ya gafarta mu dan mai shiya. To kun ji asalin ba maguji Abu Jahali dan gidan Mani Maye. Kun ji Mani Maye abin haɗi yayyo kama shi an kai yayi shige da mata kane ne ya gudano. Kuma yadda ka san ana korar bakon kare haka korar Bani Maye. Shi yasa Allah ya ji kan Malam Hassan Bunun Isa, yana nan raye Malam Hassan Bunun Isa. Wata shekara 2001 ban mancewa ya taho nan cikin garin ga ya tara mutane ya ce wallahi ba 'yan ƙasar Isa na ba, waɗannan mutane ba 'yan ƙasar Isa na ba. Shi Abu Jahal uba ne, to lokacin da an ka bashi gona ya ce yayi bakkoki, sannan ya koma gida ya zo da iyali ne, uba ne yana yaro. Bunu Hassan ya ce da wayon mu bisa mangalar jaki an ka zo da uba ne. Don haka ba 'yan ƙasar Isa na ba, 'yan ko 'yan ƙasar Isa na zo su haɗu ɗan uwansu guda ƙasar Isa, bisa mangalar jaki an ka zo da uban Abu Jahal. To kun je da sun ka shigo ƙasar ga. Don haka shi na annan wai shi kenan, wai shi na ɗan iska duniya ta ɗebe ya yi siyasa, an zaɓe shi ya ce mana addini zai yi, an zaɓe ya ɗauki ƙiya ya aza mana. To Abu Jahal in ka fasa kashi Bello ya Allah shi ɗebe ma albarka. Ga Bello ya bai in can da wuri da wasa haka yanzu ka yi da dalili, an waɗe asalinka, ka ji asalinka, kakanka ma ni ma aka ce mai. Kuma ba ma guje na, kuma har ya mutu da sulli, kuma har ya mutu bai korka ba. Don haka wanda ya raga mana kada Allah shi raga mai, a zo a harbe ga mu. Don haka kun ji abokan faɗan Mallam Umar ɗan mai shi'a, ɓangaren siyasa, ɓangaren addini kuma 'yan shi'a. Dama 'yan shi'a ba da Mallam Umar ɗaya suka faɗa ba, duk wani ahli sunna abokin faɗan ɗan shi'a na. Saboda me? Saboda sun zo da aƙidu miyagu, mun ce ba mu yarda da su ba. Kuma ba a taɓa samun wani lokaci da an kai yarjejeniya compromise tsakanin mu da tsakanin ahli sunna da shi'a ba. Akwai wani malami ɗan shi'a mutumin Kaduna ya zo nan wurin wata tambada, sai ya ce a kawo shi gidana ya ziyartan. Ya taho nan ne yanga ya ce mini, ya jawo mutane aka zo gidana, ya ce mini shi abin da aka so kawai ba wai dole ahli sunna sai sun zan yan shi'a ba, kamar yadda yan shi'a ba dole sai sun koma ahli sunna ba. Abin da aka so a samu ɗaya yarjejeniya a zauna lafiya. Ni ce mai to karatun da kai in ka yi karatu ka faɗa min wani lokaci da an kai irin wannan yarjejeniya an ka zauna lafiya tsakanin ahli sunna da shi'a. Balle mu yanzu mu yi da ku, babu sauran zama lafiya tsakaninmu da ku. 1998 shine laifuffukan mu. 1998 ana ɓoye-ɓoye shi'a suka yi ko ba shi'a suka yi ba, sai Allah ya maci bakin madugun shi'a na Najeriya, sai ya zo ya yi wani kaset. Kaset ne mashahuri, kaset biyu sikisti. Sunan kaset ɗin Gadiru Home, shine sunan kaset ɗin. Da yawan ku sun ji kaset ɗin, waɗanda ba su ji ba su ta inda Hamza Marno ne yana da su a gurza ba su. Cikin kaset ɗin wani littafi ne na shi'a ya tallabo yana karatu, amma abin ban kunya wanda ake kira mujaddidi ya kai matsayin mujtahidi gare su, sai gashi da baki nai yana cewa ya yi lalabin littafi mai wasali bai samu ba, wannan bai da wasali. Shi yasa yace yana wa'azi, yace yana karatun littafin, kamar yadda wani malami lokacin nan da ke yi mai raddi ka cewa yana karatu kamar an tutsa rubuta, saboda mi? Saboda littafin bai da wasali. Katun jahili, ka tafashin jahili malam, wanda littafin in bai da wasali bai iya karanta shi, wai shi zai koma yau shi ya shugaban kasa, shi zai bada umarni a ce a kashi Bello. Eh? To shine cikin ƙasar ɗin. Shine cikin ƙasar ɗin Gadiru Home. Yana karatun littafin na Shi'a, wai cikin littafin sai ya kawo cewa manzon Allah bayan ya da Hajjatul Wada'i an kawo wani tafki da ake kira Gadir, ko tafkin Khum, Ghadir Khumm sunan tafki ne, wai an kawo nan mararraba ce, sai manzon Allah an ka aza mai mumbari, sai ya hau mumbari yayi huɗuba. Cikin huɗuba sai ya ja Sayyidina Ali, wai sai ya nuna ma jama'a ya ce ga shugabanku, wannan shine khalifa ta shine khalifa ta bayan na wuce. To lokacin da manzon Allah yake huɗubar yana nuna karamomin Sayyidina Ali, yana nuna cewa Ali shi zai shugabanci bayanai. To nan ne wai sai da Awwalu da Sani da Salisu suka koma gefe, Wai suna kuskusniya. Ka san eh dan Shi'a ya ce awwalu da sani da salisu, duk mun san waɗannan terminologies ne da ake nufin wa. Haka ne kamar Bello ya, in Bello ya ce Abu Jahali, ai kowa ya san da wanda yake ko? To haka in dan Shi'a ya ce awwalu da sani da salisu, suna nufin khalifan manzon Allah na farko Sayyidina Abubakar, da khalifan manzon Allah na biyu Sayyidina Umar, da khalifan manzon Allah na uku Sayyidina Usman. Su a awwalu da sani da salisu. To wai sai a ku ba shi kashi tukun, a ba shi kashi, a ba shi kashi, dan Shi'a ne. Eh, o yarana oho, to ku jahidan nan malam, jahidan nan yawa. To shine wai sai shi wannan jahili da ke karatu wannan littafin sai ya ce wai manzon Allah na kuɗu ba, sai Awwalu da Sani da Salisu suka koma bayan fage. Wai Awwalu shi ya ce, ku saurara, Awwalu ya ce yanzu wannan cin amanar manzon Allah zai yi muna? Awwalu ya ce yanzu wannan cin amanar manzon Allah zai yi muna? Sai Salisu ya ce bayan mu muka taimaka mishi addinin ya tsayu, yanzu zai ɗauki shugabanci ya ba su ga ɗan uwa ne na jini bayan duk wahalar da muka yi. Sai Salisu ya ce, sai Salisu na uku kenan bayan Awwalu ya yi magana, sai Salisu ya ce a ku ƙyale shi mana, ba a gani yadda yake zazzare idanu lokacin da yake kuɗi ban mu muna ganin hauka ce ta kama manzon Allah. Wai haka Salisu ya ce. Sai Sani ya ce ku kun ɓata lokacin ku, in ma hauka ce in ma hankali ne, ku ƙyale shi kawai, ba za mu bi ba. To lokacin da suke wannan Awwalu da Sani da Salisu, akwai wani sahabi ne ya ce, to shi wannan sahabin za a ambaci suna ne Abu Zarr al-Ghifari. Sai ya ce yanzu haka za ku gaya ma manzon Allah? Wallahi sai na faɗa mai. Sai suka ce ka je ka faɗa mana, in ya kira ba sai mu yi rantsuwa ba mu faɗa ba. Sai bayan manzon Allah ya gama kuɗuba, sai shi Abu Zarr al-Ghifari ya zo ya gaya ma manzon Allah ga abin da Awwalu da Sani da Salisu suka ce. To shine manzon Allah ya kira su. Da ya kira su ya ce ku kuka ce kaza, kuka ce kaza, kuka ce kaza. Wai sai suka yi rantsuwa da Allah ba su faɗi ba. Yace a kansu ne Allah ya saukar da ayan nan da Allah ke cewa ya halifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Wai sai shi wannan jahilin ya ce akan waɗannan mutane guda uku sahabban manzon Allah, Awwalu da Sani da Salisu, akan su ne Allah ya saukar da wannan ayan inda Allah ke cewa ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah ba su faɗi ba. Wala qad qalu kalimatal kubra, haqiqa sun faɗi kalmar kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, kuma sun kafirta bayan musuluncin su. Kaga ya nuna kenan waɗannan sahabbai Awwalu da Sani da Salisu sun kafirta. To ina tambayar ku shi, to da Allah ku yi shiru ku saurara. To ya ce wai akan waɗannan sahabban manzon Allah ne Sayyidina Abubakar da Umar da Usman wannan ayat ta sauko. Kaga in gaskiya ne ya nuna kenan waɗannan sahabban kafirai ne. To ina tambayar ku, ina zaman lafiya yake gare mu tsakanin mu da masu wannan aqidar? Ina zaman lafiya yake? Don haka ba maganar zaman lafiya. Yanzu kira na gare ku, ku ahli sunna, da ba ciwo wanda adda wayar magani shine wanda ba a gano ba, amma da an gano ciwon kowane iri ne sai mi sai a tafi kai tsaye zuwa ga neman magani ne. To yanzu mun gano maƙiyanmu. Su wane ne maƙiyanmu? 'Yan Shi'a da 'yan siyasar da suka faɗi zaɓe. Don haka ya ku Sakkwatawa, kowa ya san ba lalatattu huke ba. Tsakaninmu da Shi'a yau babu komi wallahi illa yaƙi. Kun gani lokacin da aka shiga markas, kun ga irin makaman da aka kwaso ko? Don haka da yau magana sayan tunkiya ko sayan saniya babu. Duk wanda ya samu kuɗi wallahi sai ya sau bindiga. Wallahi ya tahi ya sau bindiga. In kun ka ji na ce torch light, ina nufin bindiga pistol. Ita a torch light. Da mutum ya gita maka ya damai. Ba ita sun ka yada Mallam Umar ba. Kaga su da gaske suka yi. To bai halatta gare mu mu zauna. Kahiran Allah, maƙiya Allah, maguzawa da Yahudawa suna yi muna kashin kiyashi. Na faɗa tun lokacin da aka kashe Malam Jafar, nace babbar tuhumar mu tana kan 'yan Shi'a. To yanzu ga tana ta fito fili. Ga Mallam Umar dan mai Shi'a ba tuhuma muka yi ba, tabbas a bani Alqur'ani ina dafa in race 'yan Shi'a da su Abuja da sun kashe Mallam Umar dan mai Shi'a. Tabbas suna kashe dan mai Shi'a. Don haka wallahi babu wata gwamnati da za ta kare ku.
Kowa ya zan da shiri in za ka fitowa wa'azi, musamman wa'azi wanda kamar yadda wani malami, wani babanmu, Malam Muhammadu, Malam Baba Jimeta Bidda, yake cewa ina za ka zo ka iskan wa'azi kamar ana saukar da duwatsu in ba Sakkwato wurin su Bello Yabo ba ko Zaria wurin su Albani. Don haka inda duk za ka zo wurin wa'azin kundun bala garkar Bello Yabo, duka tabbatar da ka riƙo toci laye. Ba mu da buƙatar 'yan sanda su kare, ba mu da buƙatar kariya kowa illa kariya Allah. Filin ganawa ko yaƙin Badar yana isa. Don haka ɗan Shi'a, in dai mai sare ka noke na, ba mu son sare ka noke, in dai sun cika maza su zo ga fili nan mu sha ya daga da mu da su. Amma ni wallahi ban taɓa ɗaukar ɗan Shi'a namiji ba, saboda mai halba ruga da sun ka harbi Mallam Umar sun haƙi tsayi, don mi da ba su tsaya ba tun da suna da bindigogi ba, sun da bindigogi ba. Ka taɓa ganin ɗan Shi'a ya yi ta'addanci ya tsaya? Don haka ku tanadi naku, kamar yadda Allah ka cewa faman ni ita da alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Yace duk waɗanda na yi ta'addanci akan ku, kuma ku yi ta'addanci gare kamar yadda ya muku ta'addanci. Tunda sun tanadi bindigogi, ya zan wajibi ga Ahlus sunna ku tanadi naku bindigogi, ku tanadi kwari da baka, ku tanadi adduna, ku tanadi bin abin mi sunan su takubba, ku tanadi danko. Kun gani road suka yankewa suna harbin jami'an tsaro da su da sauran jama'a gari da ka zuwa. Kun ga buhun da anka kwaso na road ko wanda sun kai makami da shi. Don haka bai halatta da yau ka halarci wa'azi na Bello ya Buba ɗin hannu yofi, ka riƙo min dogo tasbaha, ban son ganin kowa da tasbaha. Toci layar za ka riƙowa ka taho da ita. Ban ce ban mutuwa ba, amma wallahi ku tabbatar da cewa da duk an ka harbe ni, an harbi duk wanda a wurin ka. Garka tana nan, duk wanda aka kashe ni na ɗauki responsibility, I take the responsibility. Duk wanda ya taho nan ko magana ya ba daidai ba, ni nace a kashe shi, ni nace, ni Bello ya ni nace a kashe shi, ni nace a kashe. In dai dan Shi'a na nan, ba garka uba ta da ba, nan garka ta ta. Duk wanda ya zo ya mana barazana, ni nace a kashe. Don haka maza na, mu ma maza muke. Ko dai budare masu nan na sun ka taro hakan ga ratsa su sai wahala, balle maza. Don haka magana tahowa wa'azi ka riƙo geme da dogon tasbaha ba wa'azi na aka zuwa ba, a makami za ka riƙowa, wa'azin tashin hankali na muka yi. Don haka riƙo makami ka taho da shi. Kun ji? Don haka kowa wallahi ba mu gudu mu. Babu ɗan shi'ar da adda sufiya rayuwa, kowa guda gare shi. Don haka ka zo ga fili nan ne ga ya ishe mu, kowa ya gwada sa'a tai. Kun ji? Don haka kowa ya kwanda shiri. Amma magana 'yan Shi'a da su Abu Jahl suna kashe Mallam Umar dan mai Shi'a. Gwamnati, muna yin addu'a ga gwamnati mai ci yanzu ta gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin magatakarda, duk abin da suka yi sun yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Hakan ga hukumar 'yan sanda da hukumar tsaro da majalisar mai martaba sarkin musulmi, muna yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kun gani ƙuri'unku ba sai gaban za ba ko? 'Yan iskan ga NDPP da ka bugo min text suna cewa kayi kuwa banza gwamnatin da ka zaɓa. Yau fa Bello ya yi kuwa banza? Bello ya bai kuwa banza ba. Ko hakan ga magatakarda ya tsaya mu, wallahi an biya mu. Ko hakan ga gwamnatin Sokoto ta tsaya ka a ba da ruwan sha mun hutashe ta, ka a yi titi. Tun da an karo sa markaz mu, alhamdulillah, Allah shi wa gwamnatin Sokoto mai ci yanzu albarka. Sun biya mu. Balle duk za su yi ayyukan. Haka mai martaba sarkin musulmi, muna roƙon Allah ya tsare mai mulki ne, Allah ya ƙara taimako nai. To kun gani yanzu ku diba daga cikin shegantaka 'yan Shi'a da an ka shiga markaz yau ga hoton manzon Allah nan sun yi drawing. Kun samu gani ne? To ku yi ƙoƙari kowa ya samu kwafi. Hoto na an kai kuma huskan mace. Amma sai an ka ce sallallahu alaika ya Abal Qasimi ya Rasulullahi. Gashi nan. Sallallahu alaika ya Abal Qasim ya Rasulullahi, gashi nan yana murmushi, wai manzon Allah ne da huskan mace. Kuma da diku ga kai, diku, kun san diku, dan kwali. Sallallahu alaika ya Rasulullah, ga yana rubuce da sama, ya Abul Qasim ya Rasulullah, markaz an ka samo shi. Don hakan ga Allah shi ɗebe ma 'yan Shi'a albarka, Allah shi la'ani 'yan Shi'a, Allah shi ɗebe ma Abu Jahal albarka, Allah shi la'ane shi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka karya muna su, Ya Allah, yadda ka tozartar da Abu Jahal, Allah ka ci gaba da tozartar da shi. Ya Allah, duk mugun tanadin da Abu Jahal ya yi game da mu ko game da wasu ƴan uwanmu, Allah ka mai da tanadin nan bisa kai ne. Ya Allah, wannan bakin cikin da ka samu Abu Jahal, Allah ka sa ba mai warkewa na ba, Allah ka sa ya mutu da shi. Allah, da nan har zuwa ƙarshen rayuwa sai Allah ka ci gaba da kaskanta shi. Kuɗinmu da sun kasata, Allah ka kawo bayi daga cikin bayinka su taushe su kwato mana abinmu. Duk abin da ya sata namu, Allah ka sa bala'i ne kawai ya satan maka ne. Allah, muna roƙonka, Allah ka tabbatar ma Mallam Umar dan mai shiya wannan shahada da yayi. Allah ka karɓi shahada tai. Allah ka ishi iyalinsa. Sauran malamai da anna ana biya da mugunya ya biya, Allah ka kare su. Ba mu son kariya ta kowa illa ta Allah, Allah ka kare mu. Kun san da an ka shiga cikin markaz an iskan matakarda saura Bello Yabo. Kun gani ta ko ba gani ba? Cikin markaz sun buga takardu don ba su ɗauka abin haka zai zama, ɗauka suka irin ta Malam Ja'far ta ba za a yi komi ba. Mutanen Kano sun lalace mana, sun ba mu kunya. Don haka ku zo ku yi tirenin da Sakkwato. Don haka da yau kada mu koma jin labarin ɗan Shi'a ya kai labari. Sannan sun gudu, wanda duk ya dawo a kama shi a kai ma hukuma. Babu laifi mai kai ka gudu. Kaga gudun da sun kai shi ya nuna ashe su ne. Gudun da sun kai ana kashe ɗan mai shiya duk sun ka gudu sun ka bar gidajen shi ya nuna su ne. Mu a ƴan uwan ɗan mai shiya mu a tare shi, mu ya kamata mu gudu don mu ya kamata a fara tuhuma mu da a tare da shi. To ba mu gudu ba, ashe duk wanda an kai laifi ya gudu mi an alama. Gudun nan da kai alama cewa kai ne. Don haka ƴan shi'a ne suka kashe ɗan mai shiya. To abin da ya saban cewa ku ku ɗauko fansa, saboda gwamnati ta ce za ta yi adalci, kuma ga dukkan alama mun ga alama za a yi adalci. Muna roƙo Allah ya ba su iko su yi adalci. In don yi za su yi, Allah ya ba hukuma iko su yi adalci. Shi ɗaya zai kashe wannan wuta. Amma kira na ga gwamnatoci da bakin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. An samu makamai bindigogi da na zamani da harba ruga markaz. She in ya zan markaz ɗin 'yan shi'a, santa ta 'yan shi'a ta Sokoto an samu bindigogi, ina hedikwatar su ta Zaria, ina ga hedikwatar ta Zaria, wasu iyaka abin sun ka tanada. Don haka dole na yau shugaban ƙasa biyu gare mu Najeriya, da 'Yar'Adua da aka zaɓa da shugaban ƙasar 'yan shi'a, yana nan zaune cikin gida yana shan shayi jahili yana ba da umarni a je a kashe wani. Don haka kuma ahli sunna ya zama wajibi gare ku tashi. Lalle lalle ku tabbatar da cewa kun ɗauki fansa. Da zaran kun ga hukuma bata kashe waɗannan mutane ba, to ku je ku ɗauki fansa. Sannan ku bari in ba ku naƙali. Kar ku je ku iskan ma ɗan shi'a na kabu kabu ku kashe shi. Ɗan shi'a mai kabu kabu bai da wani kashi ne, bai da wani amfani. Da sun ka tashi Mallan Jafar sun haka kashe. Mallan Jafar ɗan kabu kabu ne? Mallan Jafar jagora ne. Mallan Umar ɗan mai shi'a jagora ne. Don haka ku bar kashe ƴan kabu kabu da waɗanda a ordinary people. A'a, shugabannin su za ku kashewa inda da gaske kuka yi. Shugabannin su za ku kashewa, shugabanni da na ƙasa da na jiha. Su za ku kashewa. Qatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun.
وإيمانهم من بعد عهدهم وكانوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa innaka su aymanahum, in sun ka walwala alkawarin su su kafirai waɗanda kun kai alkawari da su min ba'da adin bayan kullu alkawarin, wa ta'anu fi dinikum, sun kai suka ga addinin ku, sai Allah ya ce mi ya ce faqatilu a'immatal kufr, ku ku kashe shugabannin kafirci. Don haka in kun fita shugabannin za ku kashe ba mabiya ba. Kun gani ai su ba mabiya sun su annan suna kashewa ba, shugabanni annan suna kashewa. Kun gane Hausa? Don haka kuma ku ba kashe mabiya, shugabannin za ku kashewa don ku ɗauki fansa. Amma in gwamnati ba ta yi komi ba, muna fatar gwamnati ta tayi tsaye ta yi adalci don wannan wuta ta mutu. Don ba za mu zauna wallahi kaskantattun banza shegu ɗaya shegu suna yi mana kashin gilla ba. Ba za mu zauna ba. Duk abin da suka ji muna jin iri ne wallahi ƙasar ga. Don hakan ga ko dai a zo a yi adalci ko wallahi duk abin da aka gudu ya faru. Rayuwa guda ga kowa, don haka shirye muke rayuwar mu ta tafi inda akan kariya sunnan manzon Allah ne. Sannan kashe dan mai shiya da kashe Malam Jafar, kakku yi tsammanin wai ya razana mu akan ya taka mana birki akan ci gaba da bayani game da miyagun akidun shi'a. Wallahi ba za mu daina ba. Kuma wallahi ba za mu daina bayani.